Na gari, babu zancen alfahari.
Kauran Gwandu.
Harkar sufuri, Nasir ya cika alkawari.
Kauran Gwandu.
Maganar ilimi da lafiya ƙauye da gari.
Kauran Gwandu.
Inganta tsaro da tituna sun ratsa gari.
Kauran Gwandu.
Ya rungumi noma fatattakar yunwa haɗari. Mai kashin zaki.
Ƙaura na Kebbi banki shawara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ala kulli halin, har kullum muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya buga ga samun mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, matsayin gwamnan jihar Kebbi. A yau mun zauna ne ba don komai ba saboda mu ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa ga ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, yake wa al'ummar jihar Kebbi, da raddi zuwa ga kakakin jam'iyyar PDP na jihar Kebbi, Alhaji Sani Dododo. Zan ɗauko maganganun Sani Dododo ɗaya bayan ɗaya, daga wadda ya fara na cewa sun yi zagaye ga 'ya'yan jam'iyyarsu duk da wannan lalura su ta cikin gida, wadda ya ce sun fito ba kamfe suka fito ba, amma sun fito ne don su zazafa siyasa. To Alhaji Sani Dododo, abin da nake son ka sani, fitowar da kuka yi godiya kawo da kacce ga 'ya'yan jam'iyyar ku, kun yi kokoya ne da kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Domin duk gwamnatocin da aka yi jihar Kebbi da kai aka yi su, duk jam'iyyun da suka yi mulki jihar Kebbi da kai aka yi, amma a tarihi ba a taɓa zaɓe aka fito aka wa al'umma godiya bayan zaɓe kuma a saurari ƙorafinsu, a haɗa ayyuka na alheri da aka yi musu, a zayyano su, sai lokacin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Don haka in ma kun hito zagayen godiya ne, in ma kun hito za su fa siyasa, in ma kun hito miye dai, wannan abin ya samu asali ne domin ba ku yi ba, ba ku taɓa yi ba, kuma ba a taɓa yi da kai ba sai da mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi zagaye. To alhamdulillahi, dama zara aka samu kyakkyawan shugaba, kowa na kokowa da halayensa. Allah ya ba ku ikon ci gaba da kokoya da halayen mai girma gwamna, domin kokoya da halayen na ƙwarai yana sa mutum ya zama na ƙwarai. Sai magana da kai akan rabon kayan sallah da aka yi ko kayan azumi. Alhamdulillah, mai girma gwamnan jihar Kebbi, duk wanda a jihar Kebbi ya ji, ya gani, ya tabbata, local government 21, mazaɓa 225 da a jihar Kebbi, runhuwa kusan 4,000 da a gare mu jihar Kebbi, saƙo da lungu na jihar Kebbi da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya kawo tallafin kayan abinci ma al'ummar jihar Kebbi. Kowace runhuwa ya ba da buhu 50 na abinci, adadin yawan runhunan mu kusan 4,000, kuma ya sa 'yan kwamitin rabon abincin nan domin abincin nan ya kai ga jama'a. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, al'ummar jihar Kebbi Allah ya ɗora masa nauyi, kuma al'ummar jihar Kebbi mai girma gwamna ya soma abinci, kuma an raba shi saƙo da lungu ya kai ga al'ummar jihar Kebbi. Don haka muna tabbatar ma Sani Dododo, rabon abinci da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya yi a lokacin azumi, mazaɓa 225 da a jihar Kebbi, babu inda tallafin abinci mai girma gwamna bai kai ba. Runhuwa kusan 4,000, babu inda tallafin abinci mai girma gwamna bai kai ba, kuma an raba shi ga 'ya'yan jihar Kebbi kyauta. Mutanen da ke bar jam'iyyarsu waɗanda ya faɗa ko yake wa Allah ya isa bisa ga abubuwan da suka raba, to ko da dai sun raba ko ba su raba ba, shi ya san da haka. Bayan shi ya san da haka, ko sun bashi ko ba su bashi ba, ko sun ba mutanensu ko ba su ba mutanensu ba, mutane ne dai waɗanda su suka ɗauko shi daga jam'iyyar APC suka taho da shi PDP, kuma mutane ne waɗanda ya ce baya da kamarsu, mutane ne waɗanda Ya faɗa ba a yi sai da su. Kuma Allah cikin iko ne ya ƙaddare an je an yi ba da su ba, an kai ga nasara. Kuma su dama mutanen nasarar ce suke nema, sun yaba da shugabancin mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, sun dawo jam'iyya mai mulki, jam'iyyar APC, domin kama ma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya ci gaba da ayyukan alheri da yake wa al'ummar jihar Kebbi. Don haka idan ci gaba ne Sani Dododo ke nema, ba ci gaban kansa ba, ci gaban al'umma, to da ya yi abin da masu gidajen suka yi. Ya yi magana cewa sun yi maganganu a gidan gwamnati, a Government House, na cewa su a jam'iyyar PDP. To ko ba su a jam'iyyar PDP ba, ko su a jam'iyyar PDP, kowa dai ya san su Sani Dododo. Kuma shi ma ya haɗi, ya ce da shi suka taho, amma ba ya bin su saboda ba a yi sharaɗi ba. Shi ya san sharaɗin da suka yi. Sannan duk wanda a jihar Kebbi yana yabawa ga kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Alhaji Sani, ka yi magana ta maganganu da mai girma gwamna ya yi, baka san dalilin da yasa aka yi su ba, baka san inda aka yi su ba, baka san me yasa yi su ba. Amma haƙiƙa muna ƙara jaddada mu Alhaji Sani Dododo, har gobe har jibi, mai girma gwamna baya shakkun kowa in ba Allah ba, kuma bai tsoron kowa in ba Allah ba, kuma Allah ya kawo shi ga kujerar nan. Don haka bai gudun kowa ya ce, bai gudun ya faɗa mu kowa Allah ya bashi kujera. Sannan Sani Dododo, inda aka yi wannan maganar bai shahe ka ba, inda aka abin da yasa aka faɗi maganar ga baka san shi ba. Don haka mai girma gwamnan jihar Kebbi, mutane ne suka dawo 100%, tururuwar mutane. Mun je ƙaramar hukumar mulki ta Arewa wurin godiya, 'yan jam'iyyar ku ta PDP, su Jantullu, su Ɗan Iko, su Bileja, ka san su kuma ka san ko muhimmancin su baka yi ba ga jam'iyyar PDP. Da su da magoya bayan su gaba ɗaya suka bar jam'iyyar nan ta PDP suka dawo jam'iyya mai mulki ta APC, ba don koyi ba saboda kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamna. Kuma gwamnan jihar Kebbi mutane ke ta kiraye gare shi. To lokacin da ya hito ya faɗa babu mai iya yin haka sai Allah, don shi baya shakkun kowa in ba Allah ba. Kuma shi aiki ya zo yi, kuma aiki yake wa al'umma. Masu magana 2007, ku kenan 'yan adawa, ya ce ku bari ku gani 'yan Allah ya kai mu 2007, 'yan Ƙauran Gwandu ya yi aiki, in bai yi ba za ku gani. 'Yan Ƙauran Gwandu yana da jama'a, in bai da jama'a kuna gani. Don haka mu ma muna nan kan bakanmu, Allah ya kai mu 2007, Alhaji Sani 2027, Alhaji Sani Dododo, in Allah ya kai mu 2027, wannan kalmar ta Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da yadda Allah Subhanahu wataala za ta tabbata. Za ku tabbatar da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu zaɓen Allah ne, za ku tabbatar da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu zaɓen al'umma ne, za ku tabbatar da al'umma sun gamsu, sun gamsu, sun gamsu da mulkin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, domin ba waɗanda suka zaɓe shi kaɗai ba, har da waɗanda kuka yi wa can mahaukaciyar makauniyar adawa sun aje makamansu na yaƙi, sun dawo sun yaba da kyakkyawan shugabancin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, domin su al'ummar jihar Kebbi ne a gabansu, ci gaban jihar Kebbi ne a gabansu, ba ci gaban kansu ba. Kai kuma Alhaji Sani Dododo, a fahimta ta kuma fahimta duk wani ɗan jihar Kebbi, ba ci gaban al'ummar jihar Kebbi da ci gaban jihar Kebbi kake so ba, ci gaban kanka ne kake so. Muna fatar Allah Subhanahu wataala ya fahimtar da kai gaskiya. Na gaba, kayi magana akan an yi gwamnoni da dama. Ai dama mun sani duk gwamnatin da aka yi da kai aka yi ta. Kuma kiraye da aka yi tawa gwamnatocin baya, da kai aka yi ta kirayen, da kai aka yi ta ƙungiyoyin, duk ku kuka ƙirƙiri duk wata ƙungiya da an kai. To irin wannan kirayen da aka yi ta yi da kai, Masa'idu Ɗakin Gari da tsohon gwamna Aleru Na su dawo karo na biyu. Irin ƙungiyoyin da kace an yi two times na Gayopo Yasanga, duk da kai aka yi su, da kai ake shirin su, don babu mulkin da ba da kai aka yi shi ba in ba wannan mulkin na mai girma gwamna ba, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda shi ma ka nemi kafa, ka nemi ƙofa ta ka shiga, ƙofar ce abba ka samu ba, kuma baya baka room, saboda ba irin ku ne yake son yayi hulɗa da su ba. Yana son ya ci gaba da hulɗa da mutane masu kima, masu mutunci, mutanen da ke faɗa ma duniya da gaskiya zahiri. Don haka maganar ɗaga yatsa biyu, al'ummar jihar Kebbi suke kira ga mai girma gwamna kawo da aka saba yi da kai, cewa gwamna ya dawo karo na biyu, gwamna ya dawo two terms. Al'umma ke da buƙata, kuma mai girma gwamna ya amsa kiran al'umman shi. Dama shi masoyan al'umma ne, baya da buƙata ya ga abin da al'ummar jihar Kebbi ke so wanda bai da buƙata, wanda shi ko ya ce baya so ne. Duk abin da al'ummar jihar Kebbi ke so, shi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu yake buƙata. Don haka daga yatsa biyu, Alhaji Sani Dododo, ya zama wajibi ga al'ummar jihar Kebbi, saboda kyakkyawan aiki na mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, suke yi mai kira akan ya dawo karo na biyu. Kuma gwamna alhamdulillah ya amsa kiran al'umma, kawo da duk inda ya bi ana daga masa yatsa biyu, ya daga yatsa biyu. Kuma gaba gadi da yadda Allah, Alhaji Sani Dododo, kana ji kana gani za a sake rantsar da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi karo na biyu. Ka yi magana na billboard, billboard da aka cika a cikin gari, to wannan kuma ka yi kowa sani. Duk abin da ka gani soyayya ce al'umma ke nuna ga gwamnansu, soyayya ce al'umma ke nuna ga matan mai girma gwamna, bisa kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamna, bisa kyakkyawan ayyuka da yake wa al'ummar jihar Kebbi. Al'umma ke hitowa ƙwansu da ƙwarƙwata, saƙo da lungu na jihar Kebbi, wanda gwamnan jihar Kebbi wanda kake ganin billboard billboard ɗin haka kawai yake ganin su. Wallahi ni na sani, kuma kai ka sani, Alhaji Sani Dododo. Ai soyayyar da al'umma ke nuna ma mai girma gwamna ne yasa suka fito da kansu suna sadaukar da abinsu, suna saka masa da alheri, suna kiraye gare shi akan ya dawo karo na biyu, domin ba a taɓa ganin kyakkyawan shugabanci ba irin na mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Don haka muna kira ga Alhaji Sani Dododo, mun san cewa duk abin da zai faɗi, kashi 95 na abin da zai faɗi baya faɗin gaskiya. Shi dai ala kulli halin kullun idanu ne ruhe yake, kullun makauni adawa ya kai. Ni ina gaya ma Alhaji Sani Dododo, ina duba, ina mutunta tsufansa da dattijantakarsa, ko kuma in ce tsufansa, domin dattijo bai hitowa ya yi irin maganganun da yake yi, domin duk maganganu suka zan akwai ƙarya da ƙage da sheri a ciki, ba su da wani unhwani, ba su da alfanu. Shekaru sun kora, ka yi ta zama nan inda kake kahin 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 kahino, ka tabbata nan ba ka iya sa komi, ba ka iya hada komi, hatta da ruhakka ba za ka iya kawo ta ba, kuma ba za ka iya cinta ba. Wallahi ka sani, don an yi baka ci ba. Girman mutum akwatinsa, girmanka runhakka. Don haka muna kira ga Alhaji Sani Dododo, waɗanga maganganun da yake yi ya kamata ya san abin da yake faɗa ma al'umma. Al'umma jihar Kebbi sun daɗe da dawowa da rakiya ta yi tun lokacin da ya yi ɓaɓatu na cewa gwamnatin jihar Kebbi, gwamnatin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, ta koran musu sama ga mutum miliyan 1 daga aikin gwamnati. Tun lokacin mutanen jihar Kebbi da al'ummar jihar Kebbi suka dawo daga rakiyar Alhaji Sani Dododo, domin duk ma'aikatan jihar Kebbi, kai duk ma'aikatan Sokoto, Kebbi da Zamfara ba su kai miliyan 1 ba. Yanzu jihar Kebbi dukan mu miliyan 4 na da 'yan ɗoriya. Alhaji Sani Dododo, ka ce an kora muku yan PDP ma'aikata fiye da mutum miliyan 1. To ina mutum miliyan 1 ke aiki jihar Kebbi? Ina aka samu mutum miliyan 1 ma'aikata jihar Kebbi? Sannan yanzu kenan duk wanda ke aiki jihar Kebbi in an kore shi, Alhaji Sani Dododo, ka ba ɗaya ba su kai miliyan 1 ba. Sannan babu mutum ɗaya wanda aka koran maka aiki sai wanda ya kori kansa, ko wanda ke zuwa gida ya kwanta bai hito aiki ci ma kwanci, wanda ya yi buƙata a kawo mai ɗaya ya ci irinka. Don haka ina kira da babban murya ga Alhaji Sani Dododo, ya sani al'ummar jihar Kebbi sun gamsu da mulki na Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Ayyuka kuma da ya ce ba a yi ba, Wannan ya ƙara nakasa kansa ga al'ummar jihar Kebbi, domin an yi ayyuka bila adadin a faɗin jihar Kebbi. Yau ko makaho ya zo jihar Kebbi ya tabbatar da Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya yi aiki, ya gyara mana birnin jiha, kowa ya sani, ga hanya nan ko baya sosai ya hauta, ga haske nan ko baya sosai ya gan shi, an gyara asibitoci, an gyara makarantu, an ɗauki nauyinsa ko lashin na ɗiya ne da ɗiyan masoya ne da dukkan ɗiyan al'ummar jihar Kebbi. Yanzu haka kwamishinan kuɗi da mai ba gwamna shawara akan ayyuka na musamman suna ƙasashen waje, suna ganawa da 'yan makaranta, 'yan asalin jihar Kebbi, domin a ji ƙorafinsu, a taimaka musu domin su ci gaba da samun sukuni na yin karatu. Don haka mu ba abin da za mu ce mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu sai Allah ya saka masa da alheri. Kuma Alhaji Sani Dododo, ka fito kana maganganu ba ya aiki ba in ba birnin Kebbi ba, to an yi aiki birnin Kebbi. Shi kuma na Argungu da ake yi, mun san kai kai ne ko bande shi na a can yana yi ne. Ayyuka da aka yi a masarautar Yawuri, kai na a can kana yin su. Ayyuka da aka yi a masarautar Zuru kamin a zo ga hanya, kila kai na ke yin su, ba gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ba. Yau duk dan masarautar Zuru kacce ba a yi aiki Zuru ba, yana Allah wadde da hannu da maganganun ka, yana Allah wadai da kai. Duk dan masarautar Yawuri kace ba aiki masarautar Yawuri ba, Alhaji Sani Dododo yana Allah wadare da halayenka. Duk dan masarautar Argungu kace ba ai aiki masarautar Argungu ba, yana Allah wadare da halayenka. Uwa uba masarautar Gwandu, wadda yau birnin Malam Abdullahi Gwandu, birnin Kaba, gashi nan Sani Dododo an maida mana shi birnin London, amma saboda makaune adawa ka dawo kana ta soke-soke. To ina so in gaya ma Alhaji Sani Dododo, sukakka da maganganunka ba za su karya ma gwamna gwiwa ba. Kuma shawarwari da kace za ka bai, ba a da buƙata da shawarwarinka, domin duk shawarwarin da za ka bai shawarwari ne na banza dohi, waɗanda ba su da unhwani, waɗanda ka yi taba magabata su, amma ka dawo ka zama musu ɗan tawaye, ka dawo ka zama musu abun da kake faɗa ga baki ba shi ga zuciyarka ba. Don haka muna kira ga Alhaji Sani Dododo da ya kimtsa baki ne, ya kama kansa. Kuma kuɗaɗe da yake magana an cire an wa 'yan jam'iyyar APC hidima, to Alhaji Sani Dododo, kai ka sani mai girma gwamna ba abin da ya fi so irin ya ga kyauta ma al'ummarsa. Kuma al'umma jihar Kebbi, Alhaji Sani Dodo, su mai girma gwamna ke mutuntawa, su yake kyautata ma. Kuma kowa ya san jihar Kebbi an yi sallah cikin kwanciyar hankali da walwala, ba don komi ba saboda kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamna. Kuma kai kanka Alhaji Sani Dododo, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu tun bai zama gwamna ba, akwai kyautatawa, akwai mutuntawa, akwai dunkulawa ta a miƙa maka ka je kai lalurar gabanka. To ya saba ne, wanda ya saba kuma da alheri baya barin alheri. Kuma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kuɗi da ke ta ikirari yana kashewa ga al'ummar jihar Kebbi, to alhamdulillah al'ummar jihar Kebbi ya kashe ba, kuma kuɗi na 'yan jihar Kebbi ne. Kuma kai ka sani ko ba da kuɗin gwamnati ba, Kauran Gwandu mai kuɗi ne. Kai ka sani ko ba da kuɗin gwamnati ba, Kauran Gwandu yana kashe kuɗi kuma yana kyauta ma al'umma, kuma kana cikin waɗanda ya kyauta ma tun kamin ya zama gwamna. Ka ci abin hannunsa, ya kyauta maka, ba faɗe ni kai ma ba, amma abun da ni sani ne. To abun nan da yake yi wanda ka yi son a shi kaɗai shi na ya buɗe yake wa al'umma. Ka zauna kakakin jam'iyyar APC a jihar Kebbi kamin ka zo na PDP, ka san irin kyautawar da ake yi mata. Sannan ka yi magana akan malamai, Alhaji da Ani Dododo, Malam Bashiru na je ga maganganu yayi kuma mun maida masa martani kamar wanda ka yi maganganu aka maida maka martani. Amma abin da nake son ka fahimta, mu ba mu san wasu malamai ba waɗanda kake ce ma ahalin naira, mu ahalin sunna muka sani. Kuma muna kira gare ka, malamai magada annabawa ne, tunda ka ce almajiri kake, ba za mu yadda ba wani hito yana cin illi, yana cin mutuncin malamai. Sannan waɗanne malamai gaskiya suke so, don su hito sun yaba Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, sai ka ce musu ahalin naira. Mu ahalin suna muka sani, kuma ba za mu yadda a ci mutuncin malamai ba. Kuma kai da kare na malamai, ka ci gaba da cin mutuncin malamai. Mu dai abin da muka ɗauka, malamai mutane ne shugabanni, malamai mutane ne waɗanda ake ɗaukar tarbiyya da gare su, malamai mutane ne waɗanda duk abin da suka faɗi Zahiri yake ba baɗiri ba, kai da kanka ka sani. Amma Alhaji Sani Dododo, kana da cijo dan kusan shekara 70 da wani abu, ka zo kana kiran malamanmu na addinin Musulunci wai ahalin naira. Kuskure ne gare ka. Mu ahalin suna muka sani, kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ja kwanan malamanmu, Allah ya ƙara ba su ikon ci gaba da faɗa ma bar gurbin malamai gaskiya, waɗanda ke kada kansu cikin harkokin siyasa, waɗanda ke kada kansu cikin abin da bai same su ba, bai shahe su ba. Har gobe, har jibi, har gata muna alfahari da malamanmu na jihar Kebbi. Har gobe, har jibi, har gata muna alfahari da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ja kwanansa, Allah ya ɗaga darajarsa, ayyuka na alheri da mai girma gwamnan jihar Kebbi ke ƙara ba su ikon ci gaba don al'ummar jihar Kebbi aiki. Mutanen jihar Kebbi, ba abu ne wanda sai na ƙara jaddadawa ba. Na tabbatar da wani da ya ji program an ce Sani Dodo na ko saurare ba yi, domin ya san duk abin da zai faɗi zuƙi ta balla ne. Ka faɗa ɗaya, ka faɗa biyu, al'ummar jihar Kebbi sun gano ka, sun gano ci gaban jihar Kebbi da al'ummar jihar Kebbi abba kaso. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya fahimtar da kai gaskiya, Allah ya shirye ka. Kuma ita jam'iyyar PDP da kace kanawa kakaki, wannan ai watsa mata ƙasa ne kake yi, domin bai yiwuwa a ce ba malaman addini a ciki, amma ka zo kana canza rahin malaman addini, kana canza rahin gwamnati, kana canza rahin shugabanni. Ko bin na gaba biyan Allah ne, ya zama wajibi gare ka ka bi na gaba gare ka. Gwamnan jihar Kebbi Allah ya ɗaukaka shi, kuma ya zama wajibi ai masa biyayya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ja kwanan gwamna, Allah ya ƙara ba al'umma jihar Kebbi ci gaba da iko mai girma gwamna biyayya. Allah subhanahu wataala ya ƙara ɗaga darajar gwamnati. Kayan magana akan NG Cares, Ƙaura Cares, to mu duk abin da muka gani Ƙaura Cares ne, kuma ba a kawo shi ba sai lokacin ƙaura Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Don haka al'ummar jihar Kebbi su da kansu suka canza ma NG Cares suna zuwa Ƙaura Cares, ba don komi ba saboda kyakkyawan shugabanci na mai girma gwamna. Ka zo kana ta maganganu federal government, federal government takuta mu muka zaɓe ta, state government takuta mu muka zaɓe ta, World Bank na duniya ne gaba ɗaya namu ne, domin al'umma muke na duniya. Sannan ka sani wannan NG Cares haɗaka ce tsakanin gwamnatin jihar Kebbi da gwamnatin tarayya da World Bank. Don haka mu al'umma jihar Kebbi suna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ba samun mai girma gwamna Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu matsayin gwamnan jihar Kebbi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya masa jagora, Allah ya riko da hannayen mai girma gwamna, Allah ya ƙara bahe kuzari na ci gaba da wa al'umman jihar Kebbi aiki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jagaban augi, jagaban augi, na Kauran, ga na Kauran, ka ci dubu, ka ci dubu, ka ci dubu dodo, ka ci dubu, ka ci dubu, shugaban jam'iyya, ina suke ne, ina suke ne, ku fito a kara, ku fito a kara, ga na Kauran, ga na Kauran, Bashir Isa Mera masu jakai suka tsoro.
Dodo, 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 Dodo.